Kiblar mu a daidai.
Na gane Barhama ne kiblar mu a daidai.
Wa na riƙe, wa na sani, na kawa bauta tashi ɗaya ne kalikuwan da yake mana gata ga shi kamar na gane tafiyar gadarata na rikicewa ya rage kiblar mu a daidai.
Na gane Barhama ne kiblar mu a daidai.
Kaliku ya mai sama wanda ya kagi muridi yayi shehin mun kauce kuma ta jadidi, wa ya rage yau a gare ka kira shi muradi da ka gane ka dawo hanyar ka ta daidai. Wanda ya so shi ya kaso, maganar ta juyo mai tafiya da ya dawo aka yi wa oyoyo. Me ka sani, me ka riƙe a ta sandar kiwo, san Allah shi ne so manufar mu a daidai.
Na gane Barhama ne kiblar mu a daidai.
Barhama yau al'umma sun gaza su fahimto girmanka ya fi gaban wa'alam su karanto kai manadan mai gausi nasarawar toto wanda ya ce kai ɗaya ne kiblar mu a daidai. Na ji faɗin tun haɗuwar mu dashi a oke ne na yi shauƙi wanda ya zam shaidar na gane ni da Hassan Salisu baya ashe yayi aune duk jazabar nan da na yo shi ina kan daidai.
Na gane Barhama ne kiblar mu a daidai.
Dole gare ni in godewa Shehu murabbi na ni yayi aiki Barhama yayi ya zamanto sani shi na sani shi na riƙe gausin zamani wallagaran babu kamar ya suka yi raju daidai. Barhamani kai na riƙe tun yarin tata na yi burin zani garin ka na yo makaranta. Na tuna wannan sanda nake cewa kaka ta bin gabanin yau ta amsa kiranta daidai.
Na gane Barhama ne kiblar mu a daidai.
Gashi a yau har na je na yi dawowa ta na kuma samu abin nema na ƙara lakanta sanda na je kaula gidan kamar makaranta albarka nan ya tike na samu daidai. Ya gausi yau komai ya kare mana mu fa kai ɗaya ne madogaran masu raya wazifa wa ya riƙe wa ya sake magana zazzafa bar tuna baya yau in ka tirke ta daidai.
Na gane Barhama ne kiblar mu a daidai.
Me kata mai nisirin farko ƙarshe mai daɗi she ku ya tare failar ce ganar da muridi in ka sani je ka sanar magana mai daɗi cikin ahalul faidati da suke kan daidai. Bar hamashi gausiyar shi ta zo da rahusa har arne ya gano waye in ya saya aka wani mu babbarka tafiyar fa da nisa kar a wuce a barka ka zam baka kan daidai.
Na gane Barhama ne kiblar mu a daidai.
Kar ka rage har ta ƙure ranga na kurare ba makawa in kakau babu da kyaure. Na ji faɗin bakin Shehu Abdullahi ka zaure yan faira ke tashi ranar ga daidai. Ya Naɗe mana nisa ya gausi, a ya gausi, kai ke da rahusa ya gausi, ya gausi, kibilar mu ta daidai.
Na gane Barhama ne kiblar mu a daidai.
Mai tafiya ƙara jiro ko za ka fahimto batun gausi wanda muke kalbinka yake to in kajiya ko sautin waƙoƙi na azanto za ka sani in yaso ka fahimta daidai. Barhamani ina san ka kudu zamani kai min awwalina wasalasa wasani bar hamamin rabi'una zuwa kamsu ne kai na sani kai na riƙe kibla ta daidai.
Na gane Barhama ne kiblar mu a daidai.
Wanda ya ce za ya sano matsayinka a ce mai la shakka ya yi rashin hankalinsa mu yi mai muyi addu'a mu so shi kawai so baya a komai yan da kake kan aikin ka kana kan daidai. Mun gode barhamamu mun fahimta komai mai tafiyarwa ke tafiyar ka ji kai ne komai izan ka gane barna ne ka shafe komai ko arna ne kai shaidar su suna kan daidai.
Na gane Barhama ne kiblar mu a daidai.
Sannu maulaya aya abba kai ke mini komai shehu na gode har izuwa wakati na kiyami shehu kai min isani islamu salami ran da za a tsaya kar na tsaya amshi roƙon daidai. Ga Sharif Yusuf yana aiki da yawa ba san ya rabbi ƙara tsare rundunar mu kar ta koma baya mu da ke bin shi a yan amshi samu dinka biyayya dan isar abban shi maulanmu ya samu a daidai.
Na gane Barhama ne kiblar mu a daidai.
To anan zan sanyo aya a cikin wake na wanda ke ƙaunarsa shi ya fahimci abin da na zana ni da na yi waƙar Adam E. Adam suna na ɗan gurin shehu su kai rajuwan da yake kan daidai.
Na gane Barhama ne kiblar mu a daidai.
Na gane Barhama ne kibilar mu a daidai.